أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, barkamu da dawowa daga hutu da muka tafi bayan mun ƙare karatunmu na haruffa. Yanzu kuma za mu fara ne da Suratul Fatiha. Suratul Fatiha mun sani cewa dai rukuni ce, sallah ba ta yi sai da ita, ko ba haka nan ba ne? Wa qira'atul Fatihati sun kace farlun, farilla ne. To duk da yake karatun Fatiha farilla ne, waɗansu suna fakewa da wata magana wadda take mai rauni ta Hanafiya da suke cewa faqra'u ma tayassara min alquran, kenan ku karanta abin da ya sauƙaƙa. Sun kace kenan ko ba Fatiha bace, ko ma ina ka karanta ma tayassara ne. Wannan magana ce shadda, ba a ɗauko ta a kawo ta. Wani lokaci kuma suna kafa hujja kamar yadda su Malikiya suka tafi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan sallar da ba a karanta Fatiha cikin ta ba fahiya khidaj. Khidaj shi kuma khidaj shine naqisa. Suka ce to kina ana iya yin sallah ba da Fatiha ba. Amma dai la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ya nuna cewa duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah. To irin waɗannan su ne abubuwan da wasu ɗalibai suke zuwa su leko a wani wuri, sai su ce to kenan ma Fatiha bata zan wajibi ba, ai hattara. Abu na biyu kuma, wasu suna ganin ma ana iya karanta Alqur'ani cikin sallah da wani yare, kuma su kawo hujjojinsu su ce Allah ya ce inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Inna hadha, wannan bayanin da Qur'ani ya zo da shi, la fi suhufil ula, yana cikin littafin farko. Suka ce to kenan tunda ya zo cikin littafin farko, su ko ba da Larabci aka saukar da su ba, kina ana iya karanta Qur'ani da wani yare. Kuma ya ce wa innahu lafi zuburil awwalina, shi Qur'ani yana cikin littafin da sun ka gabata, kenan su sun karanta shi da wani yare. Irin waɗannan shubuhohi Turawa suna taimaka musu ƙwarai saboda a samu fitina ƙasashen musulmi. Wanda ƙasar Turkiya lokacin da Turawa, ita ce ƙasa daula ta ƙarshe wadda ta musulunci, wadda ta yi mulki na musulunci a duniya, wadda Turawa suka ruguza, suka taru suka ƙwace mulkin a 1923 zuwa 1924, daular Uthmaniyyar Turkiyya, ba wannan daular Uthmaniyya ba as-Sokotiya ta Sheikh Uthman bin Fodiyo rahmatullahi alaihim ajma'in. Shikenan suka canza musu haruffa. Da Turkiyya suna rubutu ne da haruffan Larabci, suka mayar da su haruffa nasu. Sannan suka ce a kashe sunan khilafa daga khalifa, shugaba na musulmi, a sa president. Sannan suka ce a hana sawar hijabi, aka sai hana sawar hijabi a ƙasar Turkiyya. Sannan suka ce a daina kiran sallah da yaren Larabci, sai dai a yi da yaren Turkanci. Suka koma da yaren Turkanci na suke yi. To irin wannan kaga an ce kowa ya koma ya riƙe yaren shi, kamar su suna yaƙar yaren da addinin musulunci ya zo da shi ne. Domin in za mu yi Larabci, duk musulmin duniya ai ya haɗa mu. Amma an ka ce a kowa shi da nashi, kawai sai mutum ya zo ya ce bari in yi sallah, Allahu akbar, sai ce Allah mai girma, kaga ya kabbara kenan. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako. Allah, ka kaɗai muke bautawa, ka kaɗai muke neman taimako gare ka, ka shiryar da mu hanya wadda take madaidaiciya, hanyar wanda kai ni akan su, ba waɗanda kai hushi da su ba da batattu. Allah mai girma. Haba mallah, wanda harka ta ko wasa. Shi yasa sai mun bambanta tsakanin tafsiri da Qur'ani da tarjama. Shi Qur'ani lafazin shi daga wajen Allah yake, to su ko suna inkarin lafazin Alqur'ani daga wajen Allah yake.
Shi yasa wannan aqida ta jima, ta fi shekara 1000 a cikin musulmi, amma bata ci nasara ba. Saboda su Mu'tazila suna tafiya cewa shi Qur'ani kalimomin shi ba daga wajen Allah suke ba, ma'anar shi ce daga wajen Allah. Kaga muku hadithul qudusi ne malamai suka tafi cewa ma'anar shi ita ce daga wajen Allah, lafazi na manzo, amma shi alqur'ani da lafazin shi da kalmomin shi da ma'anar shi daga wajen Allah suke. Duk da yake akwai malaman da suka fi cewa shi kanshi hadithul qudusi ma lafazin shi daga wajen Allah shike, ma'anar shi daga wajen Allah take, sai dai gairu muta'abbidun bi tilawatihi, amma ra'ayi ne wanda bai da ƙarfi sosai. Shi yasa Turawa yanzu sai suka tallafa ma wannan aqida, ƴaƴan musulmi masu taurin kai ko masu ƴan bani na iya, ƴan kanzagin Turawa, ko kuma kafirai waɗanda suka sa rigar musulunci, sai a ba su irin wannan. Shi yasa almustashriqun zaka ji suna cewa Qur'ani uku ne: akwai Qur'anin Allah, akwai Qur'anin Jibrilu, akwai Qur'anin manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Qur'anin Allah shine ma'anar da Allah ya jefa cikin zuciyar Jibrilu. Qur'ani na Jibrilu shi ko wannan ma'anar sai zo jefa ta cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, sai yayi larabci. Kenan da baturen Faransa ne aka jefa mishi wannan ma'anar cikin zuciyarsa, kenan Qur'ani sai ya zammi Allah kaji inda za a. Idan baturen Ingila ne, in an ka jefa wannan ma'ana sai shi ne, sai shi English. Wannan aqida ta yi muni ƙwarai da gaske, mai hattara. Shi yasa sai kuma ba su tsayawa nan, sai su kawo shubuhi cikin ma Alqur'ani da kansa. Su ce maka Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik, shi ya saukar da shi a cikin zuciyarka. Kenan ma'ana ce ya saukar. Shikenan kaga ka zabura cikin Qur'ani ne, sai a ce a'a, shi alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan. Ai Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Sai an karanta mishi. Kuma aqida ta ahli sunna, alqur'ani ba a taba wahayin shi ba manzo sallallahu alaihi wasallam yana bacci, a farke ne. Kuma sai Jibrilu ya karanta sannan yake karantawa. To a nan da ya ce fa idza qara'nahu, idan muka karanta maka shi, ba wai Allah ne yake karanta mishi shi kai tsaye ba. Mu yi hattara da kyau, fahimtar nasoshi yanzu yana da muhimmanci, saboda shubuhohi ake ka cikin Qur'anin ma a so a tarwatsa maka tunani. Nan ana nufin idan Jibril ya zo ya karanta ma irin yadda mun ka ce ya karanta maka. Na al-isnad da ya ce mun ka karanta ba yana nufin ba Allah da kanshi ne ke karanta mun yanzu. Kamar yanzu a ce Alhaji wani ya gina gida, hamshakin mai kuɗi ya gina gida. In an ka ce ya gina gida, ba ana nufin shi ya je buga birgi ba, yayi foundation, ya aza birgi har ya gina shi. Ko haka ake nufi? Ma'ana da kuɗin shi aka yi, da umarninsa, da dukiyarsa. In an ka ce magini ya gina, an hankalta ma shi ya zo ya ɗauko waɗannan kayan ya haɗa su. In an ka ce lebarori sun ka gina, saboda tare da su magini ya yi aiki. Ya aka ce injiniya ya gina, domin shi ya tsara yadda za a yi gini. Kenan kowane akwai yadda ake hankalta ma danganta ginin izuwa gare shi. Mun ji wannan da kyau? Na ɗai kenan. Na biyu da ya ce fa idza qara'nahu, Kiristoci suna cewa Allah uku ne, sai sun ce to ai cikin Qur'ani ma akwai wannan. Ai qara'na, mi qara'na, in mun karanta, bai ce fa idza qara'atuhu ba. Kina Allah ba guda ba ne ko a cikin addinin musulunci? Sai a ce musu a'a, annunu litta'zim, nunun ta girmamawa ce. Ko cikin Faransanci sai a ce vous, amma ana nufin ɗaya, inda an ce ci guda, amma vous saboda girmamawa. Ko mahaifinka in zaka magana ce ka ce ku su baba. Ka ku ga ai ba mutum uku na wa'annan ko huɗu. Mun fahimci wannan da kyau? Sai su ce kuma wani lokacin ai Qur'anin ma sashen shi Jibril ya zo da shi, sashen shi ba Jibril ya zo da shi ba. Dan Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim, kana karɓa alqur'ani daga alhakim, shine Allah. Sai a ce musu a'a, Allah ya bayar da wannan alqur'ani a kawo. To da ya ce ala qalbika, kafin ya zo ga zuciyarsa sai ya karanta mishi shi. In ya karanta mishi sannan ya sauka a zuciyarsa. Mun ji wannan da kyau? Daga ciki kuma shine Suna cewa akwai Qur'anin Jibrilu, dan Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, magana ce ta manzo mai girma, suna nufin Jibril, don ya ce muta'in thumma amin. Sai a ce musu a'a, an danganta wannan magana zuwa ga Jibrilu saboda shine zo da ita, amma dan ya ce bi iznillahi, da izinin Allah ya zo da ita, kenan maganar Allah ce ba maganar Jibrilu bace. Musulmi, wannan duniya da muke ciki, turawan nan sun tashi tsaye game da sawa shakku game da Alqur'ani. Mu tashi tsaye mu yi karatu da kyau, musamman masu tafsiri, masu kula da hutubobi da wa'azi da da'awa, mu karanta littattafai waɗanda suke wa yaɗa munana aƙidu, ko can nada waɗanda yanzu ake sabunta su, a sabunta musu salo, ko waɗanda yanzu turawa suke yaɗawa. Wanga wallahi kaɗan na ne baku, ko cikin dubu yalla ko biyar ban baku ba. Masu bibiyar karatun da muke yi a Sunna TV EKS, akwai littattafai guda biyu da nisa kan wannan, kuma Allah ya kaddare na ƙare su. Littafi na farko, littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi, akwai shubha 2200 1236. Akwai Daf'u Ihamil Ittirab an Ayatil Kitab na Al-Sheikh Al-Allamah Al-Qur'ani Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, akwai mas'ala 242 tare da mas'alolin da muka ƙara. In ka shiga cikin Telegram, tun da yanzu cikin WhatsApp karatun ya ƙare, in ka shiga cikin Telegram duka za ka same su. Kuma muna nan muna tunanin a USB saboda a yada shi ga 'yan uwa. Waɗanda littafan suna da muhimmanci, ba su kaɗai ba ne, amma dai ko su ka samu in kana tafsiri duk sura sai ka diba, in an kawo shubha sai kai bayanin ta. Akwai littafi kuma Al-Mawsu'a Al-Muyassara fil Adyan wal Ahzab wal Firaq al Mu'asira ta ƙasar Saudiya, wadda waɗansu masu bincike suka yi. Ita ma in ka same ta, da tsohin aƙidu da sababbi da shubuhohinsu, ana tattaunawa kansu. Da kuma littafin Al-Qawa'id Al-Usuliyya Al-Mu'athira fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a war Radd ala al-Mukhalifin, doktora da aka rubuta a Jami'an Madina, wato Dr. Yusuf Rasamat Dornoff. Sai ka samu ka karanta irin waɗannan littattafai. Sai mun tashi tsaye, mu musulmi muna mun karanta Qur'ani, su kuma suna nan suna aiki sawa shubha cikin Alqur'ani. Ko ba yau aka fara ba, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce Allah ya buga misali da saburu, Allah ya buga misali da gizo-gizo, Allah zai yin wannan. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Shubuhohi da dama an tun wancan lokaci. Shi yasa kawai ka zamna yanzu ka ce kawai zaka tafsiri, ka ɗauko Jalalain ko Raddul Azhan kai ta wuta, bai yi. Abubuwan suna buƙatar bincike, irin yadda muke son mu yi ma Alƙur'ani cin masara akumundu, bai yi. An gane ko? Akumundu wani mutum ne ake ce ma akumundu. To kun san masara akwai lokacin da ake gasa ta ko kuma a dafa ta cikin tukunya a sa mata gishiri. To shi akumundu ya an bashi masara wadda an ka gasa ko wadda an ka sama gishiri, da masara da wannan toto na masara duk gaba ɗaya na shika karewa da su gaba ɗaya ya tura cikin ciki. Shi yasa gaskiya ɗaliban ilimi waɗansu mu tsaya mu sake dagewa wajen fahimtar karatu kafin mu ce mu yi da'awa. Kuma duniyar da take cikin yanzu, wanda adda mustawa kuma kai yayi gaugawa, a karanta aya uku a fahimce su yahi cikin awa guda a yi aya 60, duk minti ɗaya sai an fassara aya guda ko biyu, da an yi wata 3 a ce an sabke Ƙur'ani. Wannan ha ba zai yi ba. Ya kamata mu dawo mu fahimci inda an ka sama gaba. Dole Alƙur'anin nan yana magana ne akan waɗanda suka gabace mu da mu ɗin da waɗanda za su baya, yana maganin matsalolin mu. Wanga kaɗan na nake baku, alƙalumma ne nake baku fa, ba a ma shiga cikin irin waɗannan abubuwa ba. Mun ji wannan da kyau, Allah ya taimake mu. To yanzu darasin mu a gurguje, da yake lokaci yana tafiya, waɗansu akhta, kurakurai da muke yi a cikin Suratul Fatiha, don mu gyara su, mu koya ma matasa, waɗansu kuma daga cikin ƴan uwa masu jagoranci musamman na sallah su yi ƙoƙari su gyara gwargwadon ikon da Allah subhanahu wataala ya ba su. Aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga alhamdulillah nan akwai kurakurai da dama. A gurguje na zambe su saboda kan lokaci ya yi muna halinsa. Kuskure na farko, alhamdu, wasu sai su yi malamun kalkala. Lamun ba ta daga cikin huruful qalqala. Huruful qalqala qutbu jadin ko da qafun da ta'un da ba'un da jimun da dalun. To wani ya sha daɗin qira'a, qaf lamun sai shi mata kalkala, sai ya ce alhamdu.
Alhamdu ba a yi malamun kalkala, daure ta akai cak. Alhamdu, alhamdu. Mun ji kuskure na ɗaya. Kuskure na biyu, wani sai ya ce alhamdu. Kaga ha babba yan maida ta, mun faɗi cewa karatun da ya gabata ha babba nan yake, ha ƙarami kuma nan. Wani kuma sai ya ce alhamdu, shi ko ha ƙarami mai ruwa kinan mai ɗigo nan yake. A tsakiyar makoshi ne, ba nan ba wajen ha babba, ba nan ba wajen ha ƙarami mai ruwa. Idan mutum ya ce alhamdulillahi da gangan, ya san ma'anar, zai fita daga cikin musulunci, domin ha'un da mimun da dalun tadullu ala al-mauti wal yubs. Allah ya ce wa tara al-arda hamida. Al-yubs shine abin da ya bushe, ko al-maut abin da ya mutu. To ka ce Allah ya bushe ko ka ce Allah ya mutu, inda gangan kai yi, ka san kuma ma'anar, ai an yi banna. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ya ce alhamdulillahi yayi kha'un nan, shi ma inda gangan yayi ya san ma'anar, zai fita daga cikin addinin musulunci, domin ka ce Allah ya mutu ko Allah ya suma. Domin alhamdu shine suma ko mutuwa. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Kaji alhamdu mutuwa ce. Kaga kace Allah ya mutu, kaga lamari ya ɓaci. Kuskure na gaba, alhamdu lillahi, dalun yana da dhamma du, lamun yana da kasra li. Alhamdu lillahi, alhamdu lillahi. Kun ga nan ma waɗansu sai su yi dalun, lamun kin nan dalun suka maida ta, sai ya ce alhamdulillahi. Wani kuma sai maida ta ra'un, alhamdulillahi. Wani kuma sai ya zo sai shi wani abu shiga mai arasa abin da yayi, ce alhamdulillahi rabbil alamin. To mallan nan ɗin nan, ko ba haka ba? Duka irin waɗannan matsalolin a hankali za mu gyara su. To don haka alhamdu lillahi, kuma lillahi maddu tabi'i ne, harakatai ne, sai gwanda biyu. Alhamdulillahi ba a jan shi huɗu ko shidda. Alhamdulillahi rabbil, ba a buƙatar wannan. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi ha babba ne nan yake. To wani in ya sha daɗin karatu sai shi mai da shi ha ƙarami, saboda aji harufa suna haituwa da kyau. Ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya yi yawa malam, a ta hankali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil nan malamin wagga mai sukuni, wasu suna mata mi, suna mata kalkala. Ce alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil, rabbil, rabbil alamin. Wajen alamin kinnan ainun ci, kuma alif shi ma maddu tabi'i ne, nan ba a jan shi ƙwarai, maddu tabi'i ba a ce alhamdulillahi rabbil alamin, maddu tabi'i ne. Na biyu kuma ba a mai da ainun alhamza, ba a ce alhamdulillahi rabbil alamin, a nan, a nan, to ainun ce. Mun ji wannan alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin ɗin nan, nan maddu aridul sukun ne. In kaga dama ka ja shi biyu, in kaga dama ka ja shi huɗu, in kaga dama ka ja shi shidda. Alhamdulillahi rabbil alamin, biyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hudu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shidda. Sai dai in ka ja na harko biyu, duk karatun da zaka yi bayan wannan ɗin biyu zaka ja shi. In ka ja na harko huɗu, dukkan wanda zai zo irin wannan madda huɗu zaka yi. In ka ja na harko shidda, shi ma irin wancan duka shidda ne zaka yi. Mun ji wannan da kyau? Wanga duk a gurguje na nake ba da su saboda yanayi na lokaci. Aya ta gaba sai Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim muna da alif, ra'un din da ya zo shadda gare shi, arra arra, saboda in kaga shadda harafi biyu ne, da suna ba da wannan misali. To ba a ce a rahamani, kaga in ka ce a rahamani, ita ra'un guda ta tashi aiki. Ar arra arra arra, ra'un biyu sun shigo. Ar-Rahman, ha'un tsakiyar makoshi kuma tana da sukuni, to ba a yi mata fataha kuma ba a yi mata kalkala. Ba a cewa Ar-Rahmanir Rahim, Arraha, kaga nan ka mai da shaha babba kuma ka yi fataha, ko ka ce Arraha raha, ba a yi kalkala a nan, iska sai ya tsaya cak. Arrah, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahman nan ma shi da muka ce ma alif ja ko ba haka nan ba ne? To alif ja dai in dai cikin Qur'ani na yana da kyau, amma in ka ji Bahaushe ya ce wani alif ja na, to ka samu matsala. Kenan wayo gare ka, kullun sama kace, sai dai ka ci saman mutane, amma kai ba amfanuwa da kai, ka ci ai ma ga sifa ba sifa ce ta musulmin kirki ba. Shi biyu ake jan shi, shi wannan alif ja din, Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman nan ma wasu su ce Ar-Rahman, Rahman, su yi ha babba, da Rahman da Ar-Rahim in ka yi ha babba suna iya zamantowa wato kamar abin da za su iya koma wani, ana iya cewa magani wanda ake ce ma pomade. In an ce pomade, idan mutum jijiyoyin shi suka riƙe, za ku iske wani lokaci jijiyoyinsa idan sun riƙe, ana kawo wani magani wanda ake shahawa. To ana kin shi Rahman. Kaga in kan mai da Allah produce wanda ake shahawa, lamari ya ɓaci. To ha ƙarami yana fita tsakiyar makoshi ko makogoro kamar yadda muka faɗa, kuma sukuni ne da shi. Ar-Rahmanir Rahim. To Ar-Rahman, nunun tana da kasra ni, wani in ya zo sai ya manunun fata ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim, kuskure ne, nunun kasra ne da ita. Wani kuma idan ya zo sai shi manunun damma ya ce Ar-Rahmanur Rahim, shi ma wannan kuskure ne. An gane ko? Ba a yi manunun ta wannan wuri damma, ba a yi mata fatha, kasra ne take ɗauke da ita. Sannan Ar-Rahmanir Rahim ba a zuwa shi ma a yi dunkule. Akwai masu yin irin dunkule kamar yadda ni ba da wancan misali na farko wajen alhamdulillah, sai ka ji mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ah, to mu nan ba mu je ba fataha ta ko kasra ta ko dhamma ta. Kaga al'amarin nan ma akwai matsala. Muna ji da kyau ko? Ar-Rahmanir Rahim, wajen nir rahim ba a cewa arahamani arahimun ka yanke, a'a, ba a yankewa. Ar-Rahmanir Rahim, nir rahim, saboda za a haɗa su.
Rahim, ha'un ne, ha ƙarami. An gane ko? Ba a cewa rahim, ai ha babba. Abu na gaba sai maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, nan babu matsala. Da wanda ya ce maliki yawmiddin, idan da riwayar da yake karantawa an karanta maliki, babu matsala. An gane ko? Qurra akwai wanda suka karanta maliki yawmiddin, akwai wanda suka karanta da maliki yawmiddin. Yanzu kaga mai karantawa da Warshi misali ko Qalun suka ja ce maliki. Mai karantawa da Hafs an Asim zai ce maliki. Nan ba kuskure ba ne, qira'o'in ne wato suka bambanta. Shi ko qira'a in ta tabbata mutawatira daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kina ana tabbatar da ita. Ilimi ne mai faɗi ƙwarai da gaske, ilmul qira'at, kuma ɗaliban ilimi suna karatunsa a jami'o'i na duniya. Ƙasar Misra, Saudiya, Libya suna da ƙismu na qira'at, sai dai ƙismi ne mai wahala ƙwarai da gaske. Qira'o'i guda 10 su ne suka inganta, don wasu suna cewa qira'o'i bakwai, da yake yanzu ba cikin wannan babin muke ba, mun da yi ishara. To maliki da wanda ya ce maliki yake karanta da qira'a da ke karanta da wannan da maliki, nan babu matsala. Maliki yawmiddin, a nan kurakuran da zan fitar a gurguje, akwai masu cewa maliki ko maliki. To ba wajen ma ko maliki ba ne adda matsala nan, tunda qira'a ta tabbata. Amma wanda ya ce maliki yayi shadda ga kafin, wanda ya ce maliki yayi shadda ga kafin, wannan kuskure ne. Ita kafin kasra ɗaya gare ta, ba ta da buƙatar sai ka danna ta. Maliki yawmiddin, wani kuma mimun tana da kasra sai shi mata fataha, sai ce maliki yawmiddin. Ba yawmiddin ba ne nan, yawmiddin ne a nan. Maliki yawmiddin. Yau wani sai zo ya doke fatha sai ya dhamma ya ce maliki yawmiddin. Yomi ba yomi ba ne, yaumi, yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka alhamza ce, ba a maida ta ainun, alhamza nan take iyyaka, ba a cewa iyyaka, ba ainun bace. Kuma ba a jan shi a ce iyyaka yayi yawa, maddu tabi'i ne iyyaka. Sannan kuma ya'un tana da shadda, kenan harafi biyu ne, da ya'un mai sukuni da ya'un mai fatha. Anan iyyaka, wani kuma sai ce iyaka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba iyaka ba ne, iyyaka, saboda akwai shadda. Iyyaka na'budu, wajen na'budu wani sai ya ce na farko dai ainun sukuni gare ta, kuma tsakiyar makoshi take. Iyyaka na'budu, na sai iska ya tsaya sannan ka wuce na'budu. Wani sai shi kalkala ya ce iyyaka na'budu, na'a kalkala kuskure. Wani kuma sai shi fataha tai ma ya huta, ce iyyaka na'budu, kuskure, ba fatha bace, na'budu. Wani kuma sai shi zo ba'un tana da dhamma sai shi mata fatha, sai ce iyyaka na'budu. Wani ma shi kasara ce iyyaka na'bidu, kuskure na na'budu. Wani kuma ma ba'un din gaba ɗaya zai cire sai ya kawo mimun, ce iyyaka na'budu. Duk waɗanda kurakuran muna jin su. To kenan ba laifi ba ne in kana kuskure ka gane kuskuren ka ka gyara. Iyyaka Na'budu wa iyyaka, kuma ba a cewa wa iyaka. Nasta'in, nan kuma wani sai shi kawo alif ya ƙara ya ce wa iyyaka nasta'in. Nan babu mad. Wa iyyaka nasta'in, ta'un babu alif gare ta. Kuma ta'un mun faɗa ta ba a tafhimin ta, ba ta daga cikin haruffan da ake kambamawa. Da yawan mu waɗansu in sun zo na sai su ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To'in ya yi yawa dan uwata, abin sauƙi gare shi. Wa iyyaka nasta'in, ainun ne, ba a karantawa da alhamza a ce wa iyyaka nasta'in. In ka ce nasta'in, ka maida shi alhamza nan ƙasan makoshi, amma in ka ce nasta'in, tsakiyar makoshinka nan ne ainun take fita. Muna ji da kyau? Mu je aya ta gaba a gurguje. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Nan ihdina, an gane ko? Ihdina, ha babba ne, ba a maida shi ha ƙarami a ce ihdina, yayi yawa. Ha'un nan take, ha babba nan yake, ihdina. To babban matsala kuma da yawan mutane in sun ka zo, ita wannan ha'un ɗin kasra suka yi mata, ba wai sukuni suke mata ba. In ka ce eh, sukuni, iska ya tsaya cak, ihdina. Amma in ka ce ihdina, muko ihdina na muka cewa da yawa, ihdina siratal mustaqim. A'a, ba ihdina ba, ihdina, ihdina, ihdina siratal. Kafin mu wuce, wagga matsala ce wadda da yawa ma har cikin makaranta suna fama da ita. Dole na in dan yi bayanin ta koda a gurguje ne, koda lokacin namu bai da yawa. Wannan alhamza ba ta da wasali kwata-kwata, sai ka iska an ɗan yi mata wani ɗan swadon samanta wajen ihdina. Haka ne ko ba haka ba? Da yawan mutane ba san ya hukuncin ta ba, ya ake karanta ta ba sani ba. To mai hankalinka da kyau, dan uwana. Wannan alif wadda ba ta da kai, ba ta da komai, ko ba haka ba? Ita ake cewa alif baki ko? Wannan alif mai dan swadon samanta, bari mu ce mai swadon samanta, ita ba ta da wasali. Haruffan da ke zuwa bayan ta suke tantance yadda ake karanta ta. Shine matsalar ta. Idan zaka lissafa da ita, sai ka ɗauki harafi uku. Idan ba za ka lissafa da ita ba, sai ka ɗauki harafi biyu. Ana karanta ta da fatha, nan ba ta buƙatar wani abu, harafi guda take buƙata illa muntazu. Cikin al, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salam, ita ce. Idan lamun ta gabace ta, ana karanta ta da mi? Da fatha. Al-Baitu, Al-Qamar, Ash-Shamsu, gashi nan dai. To in ba lamun ba ne, to yanzu sai ka dibi harafi biyu da suka zo bayanta. Harafi biyu haka zaka fi ganewa, domin an hada da ita uku, amma idan aka bar ta gefe tun da ita ce za a yi, sai a ce ka ɗauki harafi biyu. Harafin nan biyu ba na farko zaka kallo ba, na biyu zaka kallo. Idan wannan harafin na biyu yana da fatha ko yana da kasra, to ita da kasra za a karanta ta. Kaga yanzu nan cikin Fatiha wani harafi annabiyu dalun ko me yake da shi?
Sai mun ka ce ihdina. Cikin suratul Tauba, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Istaghfir, wanne harafi ne annabiyu? Ta'un ko? Ko ba shi ba ne? Daga sinu sai mi? Ta'un, in ba mu lissafa da ita alhamza ba. Mi yake da shi? Fatha. To nan sai ka karanta ta kuma da kasra. Kenan ita ko akwai kasra ko akwai fatha, ita da kasra take tashi a nan. Lamun ɗai ce ke gabata ta ko ta zo bayanta, a karanta ta da fatha. Idan harafi na biyu yana da dhamma, to ita kuma ta ɗauki dhamma. Usluk yadaka fi jaybika. Harafi na uku, na biyu, me yake da shi? Lamun, yi gare shi. To ita ta koma dhamma. Usluk. Uqtulu Yusufa. Ba a cewa iqtulu arma. Mun fahimci wannan da kyau? In ta zo tsakiyar kalimomi, to ita ba ta tashi kwata-kwata, sai a ƙetare ta. Shi yasa ake kiranta hamzatul wasli. Ita wagga mai fataha da kasra da dhamma sai a kira ta hamzatu qat'in, saboda sai an karanta da ita, ta yanke sai an karanta ta. Amma ita ga sunanta hamzatu waslin. Idan ba farkon karatu ta zo ba, ga kalima gabanta ga kalima bayanta, sai a ƙetare ta. Shikenan sai a haɗa harafin da ke gabanta da wanda yake bayanta. Likulli imri'in minhum, ba a cewa likulli imri'in. Likullin, kaga lamun ka ƙetare ka haɗa shi da mimun. Ba a cewa likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Wani alramma dole sai yayi haka. To wannan na tsaya ne ni ba da shi saboda tana daga cikin abubuwan da wani lokaci suke wato rikita mai karatun Alqur'ani. To a gurguje, ihdinas siratal mustaqim. To ihdinas siratal, nan na tana da alif, amma kuma matsalar alifun da lamun sun zo bayanta, to wannan alif din ta tashi, ba a karantawa da ita. Wani sai ka ji ya ce ihdinas, sai ya hidda wannan alif. Nan wannan alif duk bai tashi, da wanga alif na nunun da hamzatul wasl duka ba su aiki. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal, sadun ne. Sadun yana daga cikin huruf al-itbaq, kamar yadda muka yi bayani. Ma'ana sassan halshe za su liƙe baki. Shi kuma sirrin bai daga cikin huruful itbaq, yana ƙasa, halshe yana ƙasa kuma ya kwanta, tsinin harshe ya dangane da haƙora na ƙasan baki. C ko ba haka nan ba ne? To baka zakwa ka ce ihdinas siratal, sai dai ka ce ihdinas siratal, siratal, siratal. Mun ji wannan ko? Matsala ta gaba a daidai wannan wurin, ihdinas siratal, ta'un ba a mai da shi ta'un. Shi ta'un sassan halshi za su liƙe baki. Shi ko ta'un 1/3 na harshe na gaba zai manne gami ga ruhin baki. Shi ko ta'un a'a, bai mannewa. Shi yasa wani suka ji a ce ihdinas siratal tal mustaqim. Wani kuma tunda ta'un mu cikin karatun Hausa muna da tsa cikin yaren Hausa, amma Laraba ba su da tsa. Cikin Hausa na ɗaya da yaren ƙasar Ethiopia akwai tsa da ba. Shi yasa waɗansu suke ganin akwai alaƙa tsakanin yaren Hausa da yaren ƙasar Ethiopia na Amhari. To almuhimmu dai mu rubutun Hausa wanda mun ka sani, in ana bi tsa tunda Laraba ba su da shi, sai a yi ta'un ɗa mu sani, sai a yi mai ɗigo uku. Shi yasa in ana ce mamace tayyiba, sai sun ka ce mata tsayiba. To shi yasa in ya to sai ce ihdinas siratal, sai tsallaka da mutane. Mun fahimta? Don haka ba a cewa ihdinas siratal, ba a cewa ihdinas siratal, a ta ihdinas siratal mustaqim. Wajen mustaqim waɗansu suna yin kuskure sai su ƙara alif, su ce ihdinas siratal mustaqim. A'a, babu alif.
Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim ba a buƙatar alif gaban ta'un, kuma ba a buƙatar ayi tafkhimin ta'un a ce ihdinas siratal mustaqim toqim. Ta ne a sunan shi ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim kinnan qafun ne, wasu kuma sai su maida shi kafun, ce ihdinas siratal mustaqim. A'a, mustaqim. Aje da mun kai karatu mun gaya muku cewa da kafun da qafun duk mafitar su wuri ɗaya ne, aqsal lisan. In ka buɗe harshenka, in ka buɗe bakinka, harshenka inda yake yin kwana ya shiga cikin makoshi, da qafun da kafun duk nan suke fita. Sai dai qafun yana fita sama, qa, kafun yana fita ƙasa, ka. To in ka ce ihdinas siratal mustaqim, kaga ƙasa kayyo, ya kamata kai ina? Kai sama. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Siratal ladina, ba a ce sirata da sinun, an gane ko? Sai a qira'ar da ta tabbata, an gane ko? Akwai qira'a ta Ibnu Kathir, wa inda sirati was sirati liqumbula. Qunbul ɗaya ne daga cikin wanda suka yi riwaya ga Ibnu Kathir, shi da sinun yake karantawa, an gane ko? Amma shi Imam al-Bazzi wuri guda ne kawai cikin Fatiha yake da sinun, sauran kuma duk da sadun ne. To amma wannan qira'a ta Ibnu Kathir yanzu nan, in dai ba wani rikici mutum ya ɗauko ba, ba mu ma karanta da ita Niger. Kan ma ka zo ka karanta da sinun ka ce qira'a kake ta Ibnu Kathir, don ma baka san wannan qira'a ba. Kai dai kai qira'a kawai da ka sani, ko ba haka ba? Ihdinas siratal mustaqim. Qira'a kuma ta Hamza shine da abin da ake kira al-ishmam, ihdinas siratal mustaqim. Shi wannan tsakanin sadun da zayun ne. Ita ma wannan qira'a ba mu karanta da ita, kakkate ka kawo mu matsala, ko ba haka nan ba ne? Dan wani in ya taba wata jin wata qira'a sai ya ce sai ya ba mutane sallah da ita, dan nan sai ka an ce subhanallahi, kun ji yawo da shi karatu sai sun halaka mu, sun canza mu da Qur'ani, saboda qira'a ba saba da ita ba. Dan haka ɗaliban ilimi, ko ka iya wata qira'a, in ba mutane sun santa ba, bari karantawa da ita. Kakkate a ce ka canza Qur'ani, dama a ce matasan nan sai sun kai mutane cikin halaka. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ba a jan shi fiye da biyu, maddu tabi'i ne. Siratal ba a ce siratal, kuskure ne. Tal ta'un ne, ba a ce ihdinas siratal a maida shi ta'un, kuma ba a maida shi tsa, dan cikin larabci ko ta zama babu tsa. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina, ba a ce siratal ladina ko siratal ladina. Alladhina zalun ne, wanda muka ce ma zal shine wanda anka ce sai tsinin harshe ya tabo naman baki daga sama, yana ga cikin huruful lathawiyya. Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai yi ni'ima akan su. Amma in kace siratal ladzina, shi zayun harshe zai kwanta ya tabo haƙora na ƙasan baki, shi kuma zalun harshe zai tashi tsinin shi zai tabo nama wanda an riƙe da haƙora guda biyu na gaban baki. Ga su siratal ladhina an'amta alaihim, baka ce siratal ladzina, domin in kace siratal ladzina an'amta alaihim da zalun, Allah ka shiryar da ni hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Amma in kace siratal ladzina, ka ce Allah ya shirya kai hanyar kawa. Almalu wal banun zinatul hayatud dunya. To in mu zancen kawa muka yi ba, lalle kawa tana da kyau in shari'a ta da ita, amma zancen yanzu aljanna ake, ita ta a ƙarshen kawa da kyau da ni'ima. Allah ya ba mu aljanna firdaus ya rabbal alamin. Siratal ladina, kuma duk inda ka ji alladhina cikin Qur'ani da zalun, duk inda ka ji allazi da zalun, duk inda ka ji zalika, zalikum, duk zalun ne, amma duka sai ka ji mutum ya ce zalika, zalikum, allazi, allazi, allazina, saboda ba mu da zalun. Siratal ladina an'amta alaihim. An'amta, waɗansu sai su kawo ainun biyu su buga. Siratal ladina an'amta alaihim, Ainun nan take, wannan kuskure. Wani kuma sai shi alhamza biyu, siratal ladina an'amta alaihim, kuskure ne. Na farko alhamza ne, na biyu menene? Ainun. Alhamza nan take a a a, ainun kuma nan take a a a, ta'un kuma nan take nan. 1/3 ya dangane da rufin baki na sama. Kaga an am ta, an am ta. Siratal ladina an'amta alaihim. Wani sai ce an'amtu alaihim, in yayi da gangan ya hita musulunci. Domin kace siratal ladina an'amta alaihim, Allah ka shirye da ni hanyar waɗanda kai ni'ima gare su, ka ba su aljanna. Amma in kace siratal ladina an'amtu alaihim, hanyar da waɗanda ni ni'ima gare su, kai adda addinin musulunci naka ne, kuma kai kana da aljanna kana da wuta, ka zan Allah ne? An'amtu damiri ya koma zuwa gare ka. To wasu suna yi ne ba sani ba, Allah ba zai kama su ba. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Magh, ghainun tana da sukuni, nan take fita, wato a abin nan tana daga cikin haruffan da suke fita a makoshi, tana kusan kha'un, tare suke da juna. Ba a cewa maga dan fatha wasu suke yi, ghairil maghdubi alaihim, maga kuskure ne, di ba ka gani sukuni ne, maghdubi, maghdubi sai dadun. Shi ko harafi na dadun mun ce cikin karatun da ya gabata, harafi ne wanda cikin yarukan duniya an yi bincike babu shi, sai cikin yaren larabci. Shi yasa ake ce mata lughatu dad. Amma hadisin da anka kawo anka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana afsahu man nataqa bid-dad, bai inganta ba. Sai dai tabbas larabci ba wani yare a duniya, bincike ya nuna har yanzu ba a samu wani yare ba wanda yake da dadun in ba shi ba. Shi kuma dadun mun faɗa yana da mafita guda biyu. An gane ko? 1/3 na halshe zai rufe nan na baki, nan wanga uku zai je sama. Gefe ko na dama ko na hagu, in ya wato game da haƙura na gehen baki gubba, nan ne dadun yake fita, ko ta dama ko ta hagu. Do, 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 ko kuma nan do, do. Suka ce ya fi fita da kyau in an yi hagu, amma ya fi sauƙi a in ta dama. Ghairil maghdubi, magh sai ka ɗaure maghdubi, ba a cewa maga maga. Maghdubi alaihim, ba a cewa alaihum, sai a wata ƙira'a. An gane ko? Kuma wannan ƙira'a ba mu da ita a nan. Kakka zo ka ce da warshi naka karantawa, alaihim ne yake, ko Hafsu ko warshi. An gane ko? Imamu Hamza shine yake da alaihum da ilaihum. Wannan ƙira'a kuma ba mu karanta da ita a nan. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم، ba ta غير المغضوب ب a ƙara wata ya'un ko ayi wata imala, babu ta. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kuma na alaihim wa, alaihim wa, sai kai hattara, mimun da wawun suna kusa da juna, kakka zo kai ikhfa'i. Wani sai ce siratal ladina, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala, alaihim wala. Kaga ya maida mimun ta koma nunu. A'a, alaihim wa, alaihim wa, haka abin yake, ba ta alaihim wala. Wala dallin, nan ba ta wala dallin. Dadun tana da shadda, harafi biyu ne, kuma in yana da sukuni shine harful istitala, harafin da in yana da sukuni yafi kowane harafi tsawo. Wala da, wala da, wala dallin. Shi dakin nan sunan shi maddul lazim. Duk lokacin da wawun ko ya'un ko alif, huruful maddi ko, idan harafin da ya zo bayan su shadda ne da shi, to ya zama maddul lazim. Shine wanda ake ja maddul lazim Gwargwadon kamar mu ce second kamar 5 haka, gwargwadon second 5 ko 6. Don haka ba a cewa wala dalin a wuce, a'a, dalin, domin sai an ja shi sittu harakat. Kuskure na kafin na ƙarshe shine wala dallin kinnan, ita ma lamun tana da shadda. To in harafi na da shadda, harafi nawa ne? Harafi biyu. To yanzu wala dallin kama haka yake, haka aka rubuta shi, ake rubuta shi a cikin Alqur'ani haka. Asalin shi harafi biyu ne, sai an kai shadda. Kaga dadun biyu ne, sai an kai shadda, lamun ma biyu ne. To lokacin da ka taso ka ce wala, ka gani, wala dallin, amma in ka ce wala dallin, lamun guda an canje ta. To waga tsaya mashi kula da wannan lamun din? Alhali ko in ka diba, saboda lamun idan ta yi kasra ƙasa ta kai sai a canye ta, amma wajen da take da fatha sai ka iske tana bayyana. Wa wajadaka dallan fahada, nan da yake fatha ce sai ka iske ta bayyana, amma nan wala dallin sai a ɓadda ta. Ɗan uwa musulmi, wannan Fatiha da ta wajibi a karanta ta daidai a cikin sallah rukuni. Yanzu na kuskure ne wanka hidda, Allah ɗaya san iyakarsu. Kuskure na ƙarshe sai mu yi hattara, shine ƙarshen Fatiha, ayoyinta. Idan ƙarshen ayoyi idan za a karanta, muna da wata matsala. Ha? Aha, to a ba mu wannan. Kenan wajen alhamdulillahi rabbil alamin, wajen alamin kinnan muna da matsala. Nunun mun faɗa tsinin halshi yana danganewa da nan, kuma mun ce harafi in ana son a san mafitar shi inda iska yake tsaya nan yake fita. Alhamdulillahi rabbil alamin, nunun ta bayyana. To wani bai ɗauka harshen nashi ya dangane da daidai inda nunun take fita, sai ya bar iska ya ta tahiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, an samu matsala. Ar-rahmanir rahim, mimun ci ar-rahmanir rahim, koko ya maida ta nunun, ar-rahmanir rahim, ba nunun ba ne a nan. Maliki yawmiddin, sai ce maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dole sai an dan bari mimun sai labba sun gami, nunun kuma sai harshe ya zo daidai nan inda nunun harafin nunu yake fita, ya dangane ya tsaya cak. Wannan shine takaitaccen bayani game da kurakuran da muke yi a cikin suratul Fatiha. Saboda lokaci ya matso, za mu karanta kaɗan yadda mutum kuma zai yi antarnama. Irin wannan karatu yana buƙatar training, mutum ya je waɗanda karatuka da aka yi ya rinka maimaita su yana karantawa har ya samu ya saba. In ka aje shi kenan kwana biyu na kuma lamari sai ya ɓaci. Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To wannan misali kenan, amma saboda ɗan lokaci, akwai lokaci kaɗan, bari mu sake na biyu sai mu dakata a haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To, ‘yan uwa, lokaci ya yi muna halinsa, a nan ya kamata mu dakanta, sai kuma darasinmu na gaba, insha Allah ta'ala za mu zo mu ɗora a cikin ajandan mu kamar yadda muka yi bayani tun farkon darasi. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.